أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahdhir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 18 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 26 ga watan Sha'aban, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya, wanda satin da ya riga ya gabata mun gabatar da abin da ya shafi at-tamhid, musamman ɓangaren abin da ya shafi namuzaj litta'arufi ahli kibari ahbari yahud ala Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi misalai da aka gawo na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa da suke tabbatar da annabta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ji wannan hadisi da yake na Najashi sarkin Habasha da kuma abin da tattauna da suka yi da Ja'far bin Abi Talib a wannan ɓangare. To a yau insha Allah za mu shiga al-ismul awwal, ɓangare na farko, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquq, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da haƙoƙi. Na farko, min huquqil insan, daga cikin haƙoƙin mutum za a zo a tattauna a kansa. Na biyu, huquqil mar'a, haƙoƙin mace. Na uku, huquqil walidaini wal aqarif, haƙoƙin iyaye guda biyun nan, uba da mahaifiya, da kuma makusanta. Na huɗu, huququl abna, haƙoƙin 'ya'ya. Na biyar, huquqil atfal, haƙoƙin ƙananan yara. Na shida, huquqil khadim, haƙoƙin mai hidima wanda yake dan aiki da yake hidima a gida. Na bakwai, huquqil jar, haƙoƙin maƙoci. Na takwas, huquqil daifi, haƙoƙin baƙo. Na tara, huquqil, ma'ana huququl yatim, haƙoƙin maraya. Na 10, huququl da'if, ma'ana huququl da'ifi, haƙoƙin mai rauni a cikin al'umma. Na 11 shine huququl raqiq, haƙoƙin bawa. Kai Suleiman, na baka ji ba. Huququl musinnin, haƙoƙin wanda suke masu shekaru a musulunci. Huququ zawil ihtiyajati a ma'ana al-khassa, huququ zawil ihtiyajati al-khassa, haƙoƙin wanda suke ma'abota buƙata ta musamman, su ma za a zo a yi magana a kansu insha Allah. Na 14 shine huququ tariq, haƙoƙin hanya. Na 15, huquqil haiwan, haƙoƙin dabbobi. To waɗannan haƙoƙi guda 15 za a ɗauki kowanne a yi bayani a kansa, a kawo ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna cewa addinin Musulunci addini ne mai tsari wanda yana kiyaye haƙoƙin kowane ɓangare, hatta wanda suke ma ba mutane ba, dabbobi da sauransu.
To za mu ba abin daki daki insha Allah bayan mun gama jin wani abu daga cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda yake tarihin matansa duk mun ji a baya, da kuma yanda ya zauna a garin Makka har ya hijira zuwa, ma'ana ya sa aka hijira zuwa Habasha, da ƙarshe ya hijira zuwa Madina, da yanda aka tabbata a garin Madina har zuwa lokacin da manzo Allah ya wafati sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wannan a taƙaice. To za a fara shiga kuma abin da ya shafi haƙoƙi guda 15. Idan aka ji wannan, za a zo kuma a ji akhlaq, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a yi koyi da wannan ɗin. Na farko yake cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huquq. Kana al-arabu qabla bi'sati rasuli sallallahu alaihi wasallam qaba'ila mutafarriqatan yaqtulu ba'duhum ba'dan wa yasbi ba'duhum ba'da. Wa kana al-istibdadu huwa al-qanun al-musaytara ala tilka al-qaba'il wa lam yakun an-nasu sawa'an fi tilka al-hikma, bal kana as-sadatu yatamatta'una bikafati al-huquqi. Amma al-abidu falam takun lahum adna huquqin li'annahu milkun li bisadatihim. Malai yake cewa kana al-arabu, Laraba sun kasance, qabla bi'satir rasuli sallallahu alaihi wasallam, kafin turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, qaba'ila mutafarriqa, kabilu ne wanda suke a rarrabe, kabila kaza, kabila kaza, kabila kaza. Maza Allah ya zo, aka ce lokacin da ya zo, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum, kun kasance a gaba, a gefen wutar jahannam. Maza Allah ya zo ya same su, ya tsamo su. Tunda kabilu ne, wannan kabila tana faɗa da wannan kabila, wannan kabila tana faɗa da wannan kabila akan abin da bai kai ya kawo ba. Zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ana fa allafa baina qulubihim, aka haɗa tsakanin zukatan, suka zamto ƴan uwan juna, suka ƙaunaci juna, suka taimaki juna. To shine qaba'ila mutafarriqa, sun zamto kabilu ne a rarrabe. Yaqtulu ba'duhum ba'dan, sashen su suna kashe sashi. Wa yasbi ba'duhum ba'dan, sannan kuma sashen su suna ribatar sashi a matsayin bayi. Wa kana al-istibdadu huwa al-qanun al-musaytara ala tilka al-qaba'il. Yace abin da ya zamto al-istibdad shine keɓanta da wani ra'ayi da wani al'amari. To shine abin da ya zamto qanunul musaitar, wata doka wacce take ta rinjaye, wanda za a yi rinjaye akan mutum, ya zamto wanda yake da ƙarfi shi zai danne wanda yake mara ƙarfi. Ala tilkal qaba'il, akan waɗancan ƙabilun haka ake tafiyar da wani abu. Huwal qanunul musaitar, doka ce wacce take na fi ƙarfinka, in ma'ana in danne ka, ya fi ƙarfi na ya nasara a kaina, haka ake tafiya a cikin waɗancan ƙabilun mutafarrika da aka faɗa. Walam yakun nasu sawa'an fi tilkal hikba, ya ce mutane ba su kasance daidai ba a wannan lokacin. Bal kana sadatu yatamatta'una bi kafatil huquqi, ya ce kai bari sai dai shugabanni su suke jin daɗi da dukkanin haƙoƙi na kowane ɓangare, sun mamaye, sun danne. Yaro an danna haƙƙinsa, babba an danna haƙƙinsa, wanda yake mara ƙarfi, mace an danna haƙƙinta. Duk wani wanda yake a cikin wannan society na wannan lokaci, to wanda suke shugabanni sun danne su, su suke jin daɗi da kowanne ɓangarori na wannan haƙoƙin. Kamar yadda za mu ji cewa idan mutum ya mutu ma, mata su ma a lokacin ma raba su ake a gado, ba su da wani yanci. Kai matan ma aka haife su wa'adul banat ake yi, binne 'ya'ya mata da ransu. In aka haifa wa mutum mace, aka ce wai za bushira ahaduhum bil unsa walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa ma. To saboda haka shine aka ce lokacin da aka yi wa ɗaya daga cikin su bishara an haifa masa 'ya mace, sai fuskarsa ta yi baki, ta yi jajawur saboda muswandan ta yi baki, saboda bakin ciki da ɓacin rai, an gaya masa tarin bakin ciki cewa an haifa masa mace. Wa huwa kadhib, yana ɓacin rai, ya tawara min alqawm, Yana fita daga cikin mutane, yana keɓancewa, yana baya shiga cikin mutane. Min su ima bushara bi, saboda munin abin da aka yi masa bishara da shi. To sai ya dinga shawarwari, a yumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Shin ya riƙe wannan yarinya cikin wulakanci da kaskanci da tozarci, ko kuma ya je ya turmutsa ta a cikin ƙasa da ranta ya binne ta? To haka fa suke yi, sun kashe 'ya'yansu da yawa a wannan lokacin gaba'il din. To shine walam yakunin nasu sawa'an fi tilkal hikba, bal kana sadatu yatamatta'una bi kafatil huquqi. Amma al-abidu malaikata, amma su bayi, falam takul lahum adna huquqi, su bayi ba su da wani koda haƙƙi wanda yake na ƙasa ƙasa ma ba su da shi. Li'annahum maliku, ma'ana li'annahum milkun li sadatihim ko kuma li asyadihim, domin sun zamto mallaka ce ga shugabanninsu, ba su da wani tasiri. Ba a ta su ma wanda yake da yanci ma ba a bashi wani daraja ba, balantana kuma wanda yake bawa. Kaga shi dama mallakarsa ake, yanda aka ga dama za a tafiyar da shi, a ɗauke shi, a sai da shi, a yi waye, a sa shi aikin wahala duk wanda ake so. Saboda haka ba abin da ba a musu a wannan lokaci. To saboda haka duk matan da suke a yanzu ana yaudarar su da cewa musulunci ya tauye musu haƙƙinsu, wannan yaudara ce, wannan faɗa ne da addinin musulunci. Musulunci shi ya ƙwato wa mata 'yancinsu. Kafin zuwan musulunci mace ba ta da wata daraja, kamar yadda muka ji gashi kashe su ake, binne su ake. Idan aka yi mutum bishara ma an haifar masa mace, yana ganin kaskanci ne, wulaƙanci ne, zai je ya binne ta cikin wulaƙanci, ya kashe ta da ranta, watul banat ake. To sai musulunci ya ce a'a. Wannan fa ana magana akan duk kafin aiko manzo Allah, halin da Laraba suke ciki. Zuwansa sai ya zo ya tsarkake ɗabi'unsu, ya gyara halayensu. Wannan faɗe-faɗen da ake yi, ya ce a daina, a zo a zama 'yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne duk inda yake a duniya. Komai bambancin ƙabila da bambancin abin da yake launin fata da sauransu da ƙasa, in dai musulmi ne to ka ji ɗan uwanka ne, abin da ya same.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Shine magana da yake a nan, zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin halin da Larabawa suke kafin turo shi. Sai yake cewa ammal mar'atu faqad kanat maslubatal huquqi, ya ce amma ita mace ta kasance ana wabci, ana ɗauki abin da yake haƙoƙinta ta ƙarfi, masluba, ana cinye haƙƙinta, ana danne haƙƙinta ta fin ƙarfi, saboda ba ta da wani tasiri a lokacin. Fahiya milkun li abiha, domin mallaka ce ga mahaifinta ita wannan matar. Wa ikwatiha al-zukur, kai, wa ikwatiha az-zukur, kuna kan yara suna ɗauka hankali, kai kauce da ta zama to ammal mar'atu faqad kanat maslubatal huquqi, ta kasance wacce ake cinye mata haƙi ta ƙarfi, kuma mallaka ce ga mahaifinta. Wa ikwatuha az-zukur, da kuma ƴan uwanta maza. Summa takunu milkan li zawjiha, sannan kuma sai ta kasance mulki ga mijinta, mallaka. Summa li warasatihi min ba'dihi, sannan kuma sai ta zamto ga magadansa a bayansa. Shi wannan din in ya mutu, a farko mallaka ce na ma'ana mahaifinta shi yake da iko da ita, ko dai ya barta cikin wulakanci da kaskanci, ko kuma ya je ya kashe ta ma. Na farko kenan. Na biyu, idan mahaifin ya kau, sai ya zamto ta koma mallakar 'yan uwanta maza, musamman babban wanda yake da ciki, shi zai mallake ta, ya zamto yana da mulki a kanta. Sannan idan ba wannan aka aurar da ita, aka ba wani namiji ya aure ta, to zai zamto ta koma mallakarsa, komai shi yake da mallakinta.
Sannan idan ya mutu, to za ta koma ga magadan shi wannan mijin nata, shine 'ya'yansa. Zai gaje ta, musamman babban ɗansa zai gaje ta, ya aure ta ma da yake a bayansa, musamman matar babansa. To sai ya aure ta, ya zamto ya gaji babansa a wannan ɓangaren matar tasa. Shi yasa Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku auri abin da iyayenku maza suka aura na mata, sai dai abin da ya riga ya gabata ana yin wannan, amma yanzu ka ku sake. Bayan an ce hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi zuwa ƙarshe, aka lissafo waɗannan gaba ɗaya. Dama a ka'ida ai mutum da aka ce hurmat alaikum ummahatukum, an haramta muku iyayenku mata, ai mutum ba zai auri babarsa ba, matar babansa wannan ita ce uwarsa, shine ka'ida, tunda ba zai auri babarsa, duk lalacewa ba zai auri babarsa ba. Ana nufin matar da babansa ya aura uwarsa ce, haramun ne ya aure ta bayan babansa ya riga ya aure ta. An gane ko? To wannan shine aka ce ita mace ana cinye haƙƙinta, ana danne haƙƙinta ta fin ƙarfi. Mallaka ce ga babanta, sannan ta zamto mallaka ga ƴan uwanta maza, sannan ta zamto mallaka ga mijinta, sannan ta zamto mallaka ga magadan wannan mijin nata a bayan ya bar duniya. To sai musulunci duk ya zo ya ce a'a, walakum nisfu ma taraka azwajukum. An faɗi wannan ko aka ce bayan an faɗi cewa ita mace lirjali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wal nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur. Aka ce maza suna da kasan abin da iyaye suka bari guda biyun nan da makusanta. Haka ma mata suna da kasan abin da iyaye suka bari da makusantansu, komai karancinsu komai yawancinsu, su ma suna da haƙƙi. Ko walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, suna da kwatankwacin abin da suke maza suna da shi na haƙƙi da kyautatawa. Aka ce lizzakar misal hazil unsayin, mace tana, namiji yana da kwatankwacin mace, kasan mace guda biyu, in 10,000 da shi 20 za a bashi, saboda hikima ta musulunci. Ita ba ta da nauyin kowa, shi kuma yana da nauyin kowa. Wataƙila ma idan uban ya mutu tana ƙarƙashinsa, shi zai ci gaba da kula da ita. Sai aka ce a bashi kashi biyu, ƙarshe in ta cinye nata shi zai zo ta sake cin wannan kasan nasa, saboda shi yake kula da ita. Musulunci ya mata gata, aka ce a bata gado kamar yadda ake ba maza, tana da yanci, kuma a ciyar da su, a tufar da su, a yi waye. Din ka koma cikin suratul nisa za a ga hukukin mar'a an faɗe shi dalla dalla, shi yasa aka ce surar mata. Duk wannan haƙoƙin Allah ya kawo tun daga rabon gado da aka fara, kamar yadda na kawo aya yanzu, lirjali nasib ma tarakal walidan, aka tafi aka zo lizzakar misal hazil unsayin, aka zo walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in lam yakul lahunna waladun falakum rubu. Haka aka zo. Sannan aka zo ɓangaren abin da yake auratayya, aka ce arjalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Aka ce maza su suke da iko masu kula da mata, su ne kawwama masu kula da mata, saboda abin da Allah ya fifita sashi da sashi akan sashi, ko ma'ana abin da Allah ya fifita maza akan mata, wa bima anfaqu min amwali, da kuma abin da suka ciyar na dukiyoyinsu. Zaka ba da sadaki ka auri mace, in ka aure ta zaka ci gaba da bata abinci na safe, na rana, na dare, kai ne shugabanta, zaka tufatar da ita, zaka ilmantar da ita, zaka bata magani da sauransu. To daga ƙarshe dan aka ce sai aka zo kuma aka yi magana cewa wa in aradtum istibdala zawji makana zawjin wa ataytum ihdahunna qindaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Idan kuka yi nufin canja wasu mata da wata mace da wata mace zaka canja, wala Allah an kasa samun zaman lafiya, to fala ta'khudhu minhu shay'an, kada ka karɓi komai daga wajen wannan matar na sadaki bayan kun zauna da ita shekara da shekaru, dan zaka canja wani auren ka ce sai ta baka dan zalunci, ta kayi kul'i, sai ka ta baka kuɗinka wanda ka aure ta, ma'ana sadaki ko wata dukiya. A ta'khuzunahu buhtanan wa isman mubina. Allah ya ce shin yanzu za ku karɓe shi wannan abin da kuka ba su na sadaki buhtanan, abin da yake kire, wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake mabayani. Wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza.
Allah ya ce ta yaya za ku karɓi shi alhalin sashen ku ya buɗe sirrin sashe zuwa ga sashi, komai ka gani na wannan matar, kuma daga ƙarshe ka zo ka ce za ka karɓi kuɗinta dan za ka rabu da ita. To Allah ya ce ka a yi haka saboda kiyaye haƙƙin mace. Duk wannan mutunta mace ne, aka ce a'a, ka a yi mata haka. Sannan aka zo aka mutunta su, aka ce bayan wannan an haramta a wurin mace kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, don a kiyaye nasaba da mutuncin mata, ka a ringa cakuɗa nasaba a rasa waye baban wani, waye mahaifiyar wani. Sai aka ce kar ku auri mata kaza da kaza da kaza da hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa zuwa ƙarshe wanda aka ambata. Wannan kiyaye haƙƙin mace ne. Sannan bayan an gama wannan aka zo aka ce a bayan sai aka ce aka zo aka magana akan idan an samu in kiftun shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan aka samu, kafin wannan ma an yi magana akan idan kuka gana shoes, abin da yake rashin biyayya ga mata shine matakin farko. To sai aka ce fa'izu hunna, ku yi musu wa'azi, faɗakar da su. Mace ta bijire tana ta yi wa mijinta abin da bai kamata ba, to ka zaunar da ita kai mata wa'azi, a faɗakar da ita Allah, a kawo mata ayoyi da hadisai. Matakin farko kenan. Bayan wannan sai aka ce wahajruhunna fil madaji, ma'ana ku kaurace masa a shimfiɗa. Mataki na biyu kenan. Ko da a gida ɗaya ne a shimfiɗa sai a kaurace. Na ƙarshen shine wadribuhunna, sai ku dake su. Shine aka ce darban gaira mubarahin, ko duka wanda yake ba mai cutarwa ba, wanda zai tada jiki ba. Kaka samu sanda ko kai ta dukan mace, kaga ba na ake nufi ba ko. Lokacin da aka ce mata su daki, a maza kai su daki matansu, sai gidan annabi ya cika ko, saboda an ce ai wadribuhunna. Saboda haka sai gida aka dinga mata suka cika gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, yan kawo kara cewa mazajen su ba su rufe su da duka. To sai manzo Allah yake cewa baya daga cikin kiyarukum, laysa min kiyarikum man yadribu nisa, baya daga cikin zababban cikin mutane wanda yake dukan mata. Ko dan an baka wannan dama ba sa kai ka samu mace kai ta duka, wani in ya same ta sai ya karya ta da duka ko ya zubar mata da hakura da sauransu. Kaga wannan baya daga cikin sunna ko. Sa aka yi duka da gefen riga, gefen riga za ka same ta kaɗan da keta dan ya zamto ta haziri ko kauracewa. Wannan me yake nuna? Mutuncin mace ba musulunci ya kare, ba a ce a same ta a yi ta dukanta. To daga idan aka yi wannan matakai guda uku, bayan an yi wa'azi, an ƙaurace daga shimfiɗa, sannan ka yi mata abin da yake wannan dukan da bai kai ya kawo ba, to sai aka ce abin ya ci tura, to fa ba'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahli, sai a turo waliyin wannan matar da kuma shi wakilin wannan mijin, sai su zo su zauna su ga menene yake faruwa. Inda yiwa a kirawo matar da mijin, sai a zo a zauna da su a ga me yake faruwa tsakaninsu. To sai a salhun wannan matsala din. Idan kuma bai yi ba, sai aka ce to a rabu cikin mutunci, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. A rabu sai ya zamto ka riƙe su bi ihsanin da kyautata, aw tasrihun bi ihsan, ko a rabu da su cikin mutunci da girmama. Duk wannan haƙƙin mace aka nuna. Idan ka koma da cikin suratul nisa tun daga farkon ta za ka yi ta ganin wannan haƙƙin mace, haƙƙin mace. To shine a nan mala yake cewa ga irin halin da mace take fa kafin zuwan musulunci. Yaudara ce da za a yi wa mata a yanzu a ce musulunci ne yake tauye musu haƙƙinsu. Wannan ba tunani ne mai kyau ba. Musulunci shi ya kwato wa mace haƙƙinta da ‘yancinta, wanda da ba ta da ‘yanci, ba a lissafa ta ma cikin masu ‘yanci, ba a lissafa ta ma cikin wanda suke ma mutane ma, kashe ta ma ake a mata wa'adul banat. Wa hadha ma antisharil adati aljahiliyya kasalabi wan nahbi wa shuru'i tijarati raqiq wal baka wa wa'adil banat wa ibadatil asnami wa ghairi zalik. Mala yake cewa wannan wa hadha ma antisharil adati jahiliya, wannan kuma abin da ya kasance tare da yaduwar abin da yake al'adun jahiliya. Min salaf ne salaf ayan karanta a can masuluba salaf ko fin ƙarfi, ƙwace wa mutum haƙƙinsa da ƙarfi shine asal. Wannan haf shi ma shine a dandewa mutum haƙƙinsa.
To shine abin da ake yi. Sannan sai ke cewa washu tijarat raqiq, da kuma yaduwar kasuwancin bayi. Ko kasuwancin bayi ya yadu saboda zaluncin da ake a wani lokaci, mutum sai kama mutum kawai a mai da shi bawa shi ke ko a kama ku ku zama bayi, duk haka ake yi. Washu tijarat raqiq wal baka, da kuma ƙetare iyaka, zalunci ya yawaita kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wa'adil banat, da binne 'ya'ya mata da ransu, kamar yadda muka faɗa yanzu, shine idan mace aka mutum aka haifar masa mace, to sai ya kama ta, ko da ta fara girma, sai a je a samu rami da ranta a jefa ta a binne ta. Wa ibadatil asnam, da bautar gumaka. Ku rage wannan. Da bautar gumaka wa gair zalik, da wani wannan ne daga cikin al'adu da suke yi su a lokacin jahiliya. An gane ko? Sai aka ce wajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullu hadha alwaqi' al-mu'lim wa ja'a bi manhajin shamilin lil huquqi lam ta'rif al-bashariyatu lahu mathilan. Yake cewa sai manzan Allah ya fuskanci dukkanin waɗannan abubuwa alwaƙi wanda suka afku, wannan abubuwan da muka karanta, sai manzan Allah sai ya zo ya fuskanci su. Alwaƙi al-mu'lim, abin da yake afkuwa mai ƙona rai, mai cin rai, irin wannan abu. Ya ce waja'a bi manhajin shamilin, manzo Allah ya zo da tafarki wanda yake shamil, ya ƙunshi komai, lil huquqi, ga dukkanin haƙoƙi, lam ta'rifi al bashariyatu lahu mathilan, wanda dan adam gaba ɗaya ba su taɓa samun misalin sa ba kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan sa aka samu wannan abubuwan na kiyaye kowa a bashi haƙƙinsa, wati kula zai haƙƙin haka, a ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Aka ce mace tana da haƙƙi a musulunci, haka yara ƙanana suna da haƙƙi a musulunci, haka iyaye suna da haƙƙi a musulunci, haka shugabanni suna da haƙƙi a musulunci, haka maƙoci yana da haƙƙi a cikin musulunci, mai rauni, wanda yake bako, kai har da wanda suke ma'abota buƙata ta musamman, wanda suke da tabuwar hankali, mana fansiyata, masu matsalar ƙwaƙwalwa, aka ce su ma a lura da su, kai har dabbobi, maza Allah ya ce suna da haƙƙi a musulunci. Lokacin da ɗayan ku zai yanka dabba, aka ce wal hidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa lokacin da zai yanka dabba domin ya hutar da abin yankansa. Dabba aka ce za ka yanka ta wacce za ka yi mata Allah kuma da su dabbobin da abin da kuke dan jin daɗin ku da dabbobin ku. To aka ce su wannan dabbobin an yi su ne dan jin daɗin ku, kama su ku yanka su, suna da rai, aka hore muku su. Duk kan garewar wannan dabbobi kamar raƙumi da shanu, in ba su horewa Allah ba, ina za ka iya da su? Ko ba za ka iya da su ba. Akwai zamanin manzo Allah wani lokaci shi wannan akwai wani raƙumi, ina ga mai abin nan mai raƙumi yana takura masa da zalunci da sauransu, ya kankare masa, akai akai raƙumi yana yau kan mutane, ya shiga wani shinge haka, aka rasa ya zai a kama shi. Aka zo a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa ku ji tsoron Allah akan irin waɗannan dabbobi a ja'im wanda ba sa magana, ba sa iya magana, ku dora musu abin da za su iya, kar ku yi musu abin da yake na zalunci. Sai yau aka ga wannan raƙumi ya faɗi a gaban manzo Allah yana ta hawaye, yana ta kuka, ya kawo masa ƙara cewa ga abin da uban gidansa yake masa. To shine sai manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah hatta dabbobi, ku daina cutar da su, kuna ɗora musu abin da ya fi ƙarfin su, su ma suna da wannan. Duk abin da yake musulunci ne, aka ce duk abin da yake da hanta ɗanya, dalilin wannan za ka iya shiga aljanna in dai ka ciyar da shi ko ka shayar da shi. Tsuntsu ne, menene ka bashi ya sha ruwa. Tun daga wancan da hadisi mashhuri wanda mace mage ce ta tsare ta, ta hana ta abinci da abin sha, bata bata ta je ta nema ba da kanta, har ta mutu aka shigar da ita wuta dalilin wannan. Ita kuma waccan aka ce ruwaya ce guda biyu, ko dai wani mutum ne ko karuwa ce daga cikin karuwan Bani Isra'il, ta zo ta ga wata tsohuwar rijiya, ishirwa ta kama ta kuma za ta mutu. To da haka sai ta kwance hukunta da takalminta, wannan hukun nata da ɗan kwalinta, sai ta ɗaɗɗaura, ta janyo ruwa ta sha ta ƙoshi, ta dawo hayyacinta.
Bayan ta dawo hayyacinta, sai ta fara tafiya kenan, ko ya fara tafiya, to sai ta ga wani kare yana kartar ƙasa saboda tsananin kishirwa, ƙasa ma yake karta. Sai ta ce, lallai wannan karen ya faɗa irin yanayin da na faɗa a ɗazu, to ba zan wuce ba, bari in koma nemo masa wannan ebo mai wannan. Ta koma ta sake ɗaura hukun, ta ebo mai ruwa ta bashi, ya sha ya ƙoshi ya dawo. To sai Allah ya gode mata, ya gafarta mai zunubanta, duk abin da ta yi na wannan karamci an yafe mata shi. Kare wulaƙantacce dabba a cikin dabbobi ana ganin shi ne wulaƙantacce, dalilin wannan ta shiga aljanna, Allah ya gafarta mata. To saboda haka mutane, yana da kyau mutane su gane cewa idan kana da hali, abin da za ka taimaka al'ummarka zai iya zamtuwa ka shiga aljanna dalilin wannan. Musamman halin da ake ciki na watan Ramadan da za a shiga, a yi ciyarwa, a yi shayarwa, ka a raina abin da yake alkhairi a watan Ramadan. Abinci ne zaka ba mutum 10 ko 5 a rana, a dafa a ba su. Ga dalilin wannan kare mace ta shiga aljanna, karuwa. Shi kuma wancan dalilin mage ta shiga wuta. Domin babu aula, abin da yake mafhumul mukhalafa na wancan hadisin shine wanda ya riƙe abinci ya hana al'umma, ko ya siye shi daga kasuwa ya ɓaɓɓoye, mutane suka mutu ko suka shiga tsanani, da makomarsa wutar jahannam, makomarsa wuta. Duba da wancan hadisin, wancan matar ta tsare mage, ba dabba fa, ba mutum ba, ta tsare ta, ta hana ta abinci. Dalilin wannan mutuwa ta aka shigar da ita wuta. Ko da zai shiga wuta, ba lallai a ce ya dawo in musulmi ne, amma za a yanka masa shekaru miliyoyi misali, ko a ce zai yi shekara miliyan 50 a wutar jahannama, wal iyazu billah. Ko an ce kuma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya na can shine sai kayi kwana 1000, alfi sana fa, shekara 1000. Shi kai shekara 1000 na nan duniya shine aka kwana ɗaya a can. To ko sati ɗaya aka ce za ka yi a wuta, ai mutum ya shiga uku. Ko balantana ce an yanka maka adadin shekaru kaza. To wuta ba ta da daɗi. To saboda haka irin wannan abubuwa ana aiki da su, irin waɗannan hadisai. Kana da dama mutum ya sai tirela 50, ba 50 ba kai, 5,000 shi kaɗai ta shinkafa ya koyi. Akwai wanda aka samu tirela 5,000 shi kaɗai, ire-irensa suna da yawa, don ya jefa al'ummarsa cikin kunci, abinci ya karanci, sai an buƙata sai ya fito da ita ya ɗora riba da ya ga dama. Wannan akwai imani a tare da wannan? Babu imani, ba imani. To ga abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam: idan ka jefa al'ummarka cikin kunci, musamman shugaba wanda yake riƙe da mulkin al'umma, shugaban ƙasa ko gwamna, yana da yanda zai sauƙaƙa al'ummarsa, bai sauƙaƙa ba. To ga halin da aka faɗa, mutum ya mutu baka ba shi abinci ba, baka bar shi inda zai samu abinci a sauƙaƙa masa ba, aka dinga mutuwa, to wannan makomarsu wuta. Maza Allah yake cewa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, duk shugaban da ya zamto an naɗa shi a matsayin shugabanci kowanne ɓangare kuma, ya mutu, a ranar da ya mutu yana mai ha'inta a cikin wannan shugabancin nasa, face wuta ta haramta, ma'ana aljanna ta haramta a gare shi, wutarsa, ma'ana makomarsa wutar jahannam. Ya mutu yana ha'inci a cikin shugabanci, al'ummarsa suna cikin tsanani, bai sauƙaƙa musu ba. Kuma ku karanta tarihin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yanda yake adalci wajen shugabanci. Yace dabba ta samu tuntuɓe a hanya, dalilin a lokacin da nake mulki kalifanci, yana tsoro Allah ya tambaye shi akan dabba ba mutum ba, hanyar da za ta wuce ta yi tuntuɓe ta faɗi, a tambayi, a ce a sai a tambayi Umar, dabba ta yi tuntuɓe a waje kaza. To wannan fa shi ne halin da yake na shugabanci, ba ƙaramin musiba ba ne. A ce kowa a matsayinka na shugaba yana ƙarƙashinka, kai kake da iko. Idan mutum ya mutu, haƙƙin yana kanka. Idan mutum ya yunwa ta kama shi ta illata shi, yana kanka. Mutum yana buƙatar abinci bai ci ba, yana kanka. Yana buƙatar ruwa, yana kanka. Duk sai ka zo ka amsa wannan tambayoyin a ranar kiyama. Za a zo da mutum a ɗaɗɗaure, shugaba, adalcinsa shi zai kwance shi. To kaga ba ƙaramin musiba ba ne shugabanci. Manzo Allah yake cewa innaha khizyun wa nadama. Shugabanci taɓewa ne da nadama a ranar kiyama. A duniya ne ake ta neman sa a kashe mutane a waye saboda mulki. Ba a hango abin da zaka je ka tarar na nadamar da zaka yi. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ranar da azzalimi zai dinga cizon yatsa, Ina ma a ce da ban yi kaza ba, ina ma da a ce ban yi kaza ba. Lokacin da babu wata mafita, ba abin da za ka gyara, ka lalata rayuwarka a duniya. Wannan fa shine halin da manzo Allah ya tsinci al'ummarsa kafin aiko shi, duk irin waɗannan ɗabi'u suke yi. Sai ki cewa fa ba'da an da'a ila ibadatillahi wahdahu, bayan manzo Allah ya kirawo zuwa ga bauta Allah shi kadai, qarrara mabda'al masawati bainan nas, to sai ya tabbatar da abin da yake daidaita tsakanin mutane, a daidaita, a yi adalci, wa bainal huquqil insan, da kuma haƙoƙin ɗan adam, mutum kenan, wa gairil insan, har ma wanda ba mutum ba, fi kafati majalatil hayati, a cikin dukkanin ɓangarorin rayuwa. Wa tamtazu huquqil insani wa ghayruha min al-huquqi fil islam bi annaha huququn rabbaniyatun la yamliku ahadun min al-bashari ilga'aha aw tasarrufa fiha. Yake cewa abin da ya mallaka, abin da ya samu na haƙoƙin ɗan adam da waninsu daga cikin haƙoƙi a cikin musulunci, cewa fa waɗannan haƙoƙi ne na Ubangiji Allah, shi ya tsara wannan haƙoƙin, ba wani da yake da mallakar wannan daga cikin ‘yan adam a ce ya jefar da wannan haƙƙin, ilga'aha, a ce an sauke haƙƙi kaza, ni a matsayina na ɗan adam na zo na danne ko na canza haƙƙin da Allah ya sanya haƙƙi. Babu wanda yake da wannan iko a cikin ‘yan adam. Allah ne ya tsara wannan, kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Sai kita wata tasarrufa fiha, ba wani wanda yake da iko ya tasarrufi a cikin haƙoƙi da Allah ya sanya wannan a matsayin haƙƙi. Kama annaha huququn mutawazinatun bihaisu la yaqfa fiha janibun ala janibin akhar. Yake cewa kamar yadda suka kasance haƙoƙi ne mutawazina, wanda ake a'auna su, kowa da irin haƙƙin da ya cancanta, ta yadda ba wani ɓangare da za a ce ya ƙetare iyaka akan wani ɓangare saɓanin wancan ɓangaren. وكذلك بأنها حقوق شاملة لكافة مراحل عمر الإنسان. Yake cewa janinan wa ɗiflan wa shaban wa kahalan wa musinnan, sahihan wa maridan. Malai yake cewa haka ma waɗannan haƙoƙi ne shamilatun, wanda suka ƙunshi likafati marahili umril insan, ga dukkanin abin da ya zanto step step step, marahil, bangarori bangarori na shekarun ɗan adam. Tunda marahil ɗinsa yana farawa daga janin ko shine jariri, ƙaramin yaro, janin da aka haifa, to tun daga nan haƙƙinsa yake fara. Wa ɗiflan, ya zo yaro ya fara zama, ya fara rarrafe da sauran su, ɗifil ke. Sannan ya zo shaban, matashi. Sannan ya zo kahalan, tsoho ko babban mutum. Sannan ya zo da ƙarshe musinnan, mai shekaru ya zo ta ko sahihan, mai lafiya, wa maridan, da mara lafiya. Duk waɗannan an ce da'awar da manzo Allah ya zo da ita, abin da ya zo da shi manzo Allah na addini ya ƙunshi dukkanin haƙoƙin waɗannan mutane: haƙƙin jariri, haƙƙin ƙaramin yaro, haƙƙin matashi, haƙƙin babban mutum, da kuma haƙƙin tsoho mai shekaru, da mai lafiya da mara lafiya. Duk waɗannan haƙoƙi manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da su kuma ya yi bayanin su. Kamar yadda muka ji, guda 15 ne a wannan littafi. Za mu zo daki-daki idan Allah ya kai mu bayan azumi da rai da lafiya. Wannan shine karatunmu na ƙarshe a wannan shekara ko a wannan lokaci. Sai idan Allah ya kai mu bayan Ramadan da rai da lafiya, za mu dora haƙƙi huquqil insan, shine na farko wanda za mu fara idan Allah ya kai mu. Daga nan za mu zo haƙƙi kuma a haƙƙi huquqil mar'ati, shine yake bin sa, haƙƙi na biyu kenan, haƙƙin mace. Kafin sannan, a cikin haƙƙin ɗan adam akwai haƙƙin amana, haƙƙul hayat, haƙƙin rayuwa. Sannan akwai haƙƙi a haƙƙul masawa wal adal, haƙƙin daidaito da adalci. Sannan akwai haƙƙul hurriya, haƙƙi na ‘yanci, ko a bashi ‘yancinsa. Akwai haƙƙul amni, haƙƙin aminci, zaman lafiya ke. Sannan akwai haƙƙul ta'alimi, haƙƙin koyarwa. Akwai haƙƙul amali, haƙƙin aiki. Akwai haƙƙul tamalluk, haƙƙin mallaka.
Sannan kuma to waɗannan su ne a ƙarƙashin shi wannan hukukin insan, akwai haƙoƙi guda bakwai shi ma a cikinsa. Za mu zo mu tattauna wannan insha Allah. Abu na ƙarshe, za mu tunatar da mun yi tunatarwa a kan Ramadan da yake doso mu, amma duk da haka tunatarwa ba ta yawa, tana amfanar da mumini a kowane hali. Musamman aka ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar da mu, tunatarwa tana amfanar da mumini a koyaushe. Dama shi mumini in aka tunatar da shi, ba wai ana nufin bai san abu ba ne. Da yawa abin da muke zuwa muna zama muna gaya muku kun san shi. Ni da nake akan wannan kujera nake karantar da ku, wasu ma sun fi ni komai da komai. To amma lokaci ne kuma dama ce wanda da yawa za su iya samun damar da tafi wannan, ko kuma za su iya abin da ma'ana su yi abin da ya fi nawa ma da yawa. To amma ka zo tunatarwa sai ta amfanar da wanda suke suna sauraro, da ni din da ku din gaba ɗaya sai ta amfanar da ku. Shine amfanin tunatarwa, ba wai dan ba a sani ba ne. Da abin da za a zo ana tunatar da ɗan adam, ba ana nuna cewa kai baka sani ba ne. A'a, tunatar da kai ake, ka san shi da to sai a tunatar da kai. Yana da kyau a ribaci alkhairai da suke cikin wannan wata mai albarka, musamman kakar da ake ciki. Abin da ya fi tafiya, ana duba yanayi na kowane azumi, abin da ya fi tafiya a lokacin kakar da ake ciki, abubuwa guda biyu ne ko guda uku wanda za a ba da muhimmanci a kansu a wannan azumin da za a shiga idan Allah ya kai mu. Na farko, karatun Alkur'ani. Shine dama shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan da aka saukar da Alqur'ani a cikin sa. To a yau ta karatun Qur'ani. Na biyu, al-infaq, ciyarwa. Lokaci ne, ma'ana ibada ce mai tafiya a wannan lokaci, ciyarwa, ciyarwa, yaye wa mutane baƙin ciki, sanya musu farin ciki da cire musu damuwa da tashin hankali. Kafin azumin ma ana cikin matsala, wasu su kwana ɗaya ba su ci abinci ba, sannan azumi ya zo wasu sun yi sahur amma ba abun buɗe baki. To ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba abin da yake faranta min rai. Ni zan gaya muku ɗabi'a ta kenan a ɓangaren abin da ya shafi abin da nake so, shine na ga cewa an yaye wani damuwarsa. Ina jin farin ciki a duniya na ga wannan cewa mutum yana wani yanayi na tashin hankali, na samu dama ce na bashi, na yaye musu wannan. Ba abin da na fi so kamar wannan. Alkhairi ne kuma abu ne mai kyau a ce kai dalilin ka ka fitar da wani daga cikin wani bakin ciki ko damuwa. Ya zo yana buƙata kuma ya samu a wajenka, bai da abinci ka bashi, ka samu farin ciki, ma'ana ya samu farin ciki da annashuwa da yin bauta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. To wannan alkhairi yana da kyau mutum ya yi tunani ya ga cewa me zai iya a cikin azumi, ciyar da mutum 10 ne yake da ƙarfi, ko 20 ko 30, ya je ya dinga cewa za a bashi ladan mutane 30 da ya ciyar, za a ba su ladan su, shi ma za a bashi ladansa, ba za a tauye kowa ladansa ba. Dabino ne za ka iya siya na ₦50 ko na 100, ka zo ka ba masu azumi su yi buɗe baki da shi. Ba a raina alkhairi, ba a raina aikin alkhairi. Idan ka samu dama yi, to wani ma in yi sadaka karama sai ga ya fito wanda ya yi babbar sadaka ɗin, saboda niyya, kyakkyawan niyya. Kamar mai ta'alim ko ta'alim ya faɗi cewa nawa ne aiki na duniya yake zamtowa saboda mummunan niyya, ko a kyakkyawan niyyarsa, aiki ne dan duniya ake yin sa, amma kyakkyawan niyya sai ya koma aikin lahira. Nawa ne kuma aiki na lahira ne, to amma saboda munana niyyar da aka yi, ba a niyya mai kyau ba, sai ya koma aikin duniya, iya duniya ne kawai, ba za ka samu lada a lahira. To a kyautata niyya, kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa abin da zai iya. Maƙotanka wanda kake tare da su, ka san halinsu, ka san yanayinsu, ka san ƙarfinsu, ba sai sun fito sun tambaye ka ba. La yasaluna nas ilhafa, akwai wanda su ba za su iya roƙo ba, kuma ko za su mutu da yunwa ba za su, suna jin nauyi su fito su tambaye ka. To kai ba sai an tambaye ka ba, Allah ya baka tunani da hankali, kai amfani da hankalinka, ka yaye musu, ka taimaka musu, a tsakuran musu a cikin abin da kake da shi. Ko mutane an taskace abubuwa da yawa, aka ce wannan ana ta an jin gidansa, aka buhunhunan shinkafa sun fara funfuna ma gaba ɗaya suna lalacewa, ana fito da ita ana zubarwa. Wannan wani rashin imani ne. Ko ga maƙotanka, maƙotansa suna cikin jin yunwa, amma ya bata ta lalace, bai san tun shekarun ta ba, ana fito da ita ana zubar da ita. Kai wani tarin kuɗi ne masu ma sun fara daddankewa, sun abin nan, sun yi funfuna, sun fara garama ta fara cinye su, aka fito da su ana ta za a zubar, za a ƙona.
Ga al'umma baka ba. To me za ka ce wa Allah subhanahu wataala irin wannan? Sahabbai radiyallahu anhum sun nemi aljanna da dukiyoyinsu da rayukansu, sukan yi je su yi da goma don su yi ciyarwa, su yi sadaka, saboda zuciyar tasu mai kyau ce. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Tunda aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akwai sahaban da kun karanta Riyadu Salihin da sauran Umar littafai cewa Bairuha ko wannan Bairuha ya ce da aka sauka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Sai ya je ya siya, ma'aikin Allah, ina da wata gona Bairuha, wani lambu ne wanda manzo Allah yana shiga ya sha ruwa mai tsafta a ciki, pure water na wannan lambu manzo Allah yana shiga, saboda yanda dukiya ce mai tsada, gona ce mai tsada. Ya ce to na ba da ita saboda Allah. Manzo Allah, ka ba da ita wanda ka so, ga ta nan, saboda lan tana labiyar hatta tunfiqu ma tuhibbun, to na sadaukar da ita, ita ce mafi soyuwar dukiyata, ban da wata dukiya da ta kai wannan tsada, na ba da ita, na sadaukar da ita saboda Allah. Sai manzo Allah ya ce a aje kai sanya ta cikin ƴan uwanka wanda kake da dangantaka da su, ga ladan zumunci, ga ladan sadaka. Abin da ya gaya masa kenan. To saboda haka sai ya je wannan. To haka suke, suna sadaukar da komai nasu. In za a ba da abu, a ba da mai kyau, kamar yadda kake so a baka abin da zaka ci, kai ma ka ba da wanda zaka iya cin sa, ba abin da baka ci zaka je ka ɗauka. Kamar yadda a wajen sadakatul fitr shi ma mutane, mutum yana cin alkama ko da shinkafa da sauransu, sai ya je ya siyo dawa da gero da sauransu ya raba. Ba a ce ba ta ba sadaka, to amma lan tanalul birra din hatta tunfiqu mimma tuhibbun ko ba a samu nagarta har sai kun ciyar da abin da kuke so. Cikakken lada ka ba da abin da yake mai tsada, mai kyau. Inna Allah jamalu, mana inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. In ka ba da abu mai kyau sai ka samu cikakken lada, tunda an ce ta aikin alkhairi daga 10 ake bayarwa, wani lada 10, wani ninki 700, wani a da'afin kasira ma ninki ba adadi. Ya danganta da niyyarka da kyautata aikinka. Wani sai abu kaɗan sai ga ladansa ya zamto ƙololuwar lada. To aiwata ciyarwa, a taimaki al'umma, a ba a agaza musu, a fito da kuɗaɗe ko a yi tarba, a fito da kuɗaɗe mana a yi tarba, a fito da abinci a yi tarabo ko mutane. Akwai wanda aka ce wani bawan Allah da yawa wanda aka ce shi yana bi yana siyan buhunan shinkafa yana rarrabawa, a rarrabawa mutane, ya ba su kafin azumi, sannan kuma ya ce akwai na azumi da zai zo ya ba su yanzu. Mutane suna cikin yalwa da farin ciki, an share musu wannan hawaye saboda an sanya musu cewa za su yi ibada cikin kwanciyar hankali. Kuma akwai bayan Allah wani sai ya sauka 30 a Ramadan, wani sauka 20. Ka je ka ba irin wannan abinci ya ci, kaga ladan wannan sauka fa duk zai ya shafe ka ba. Ga saukar Qur'ani harafi nawa. To mutane ba su a dinga neman aljanna, a dinga neman aljanna da dukiya. Abu na ƙarshe shine a wannan wata a yau ta addu'a ga ƙasa da kuma shugabanni da dukkanin al'umma gaba ɗaya da iyalai da zuriya. A dinga musu addu'a ta ƙwarai, addu'a ta gari, Allah ya shirye su, Allah ya gyara halayensu. Saboda zamanin ya zo da abubuwa iri-iri, fitintunu iri-iri. Haka manzo Allah ya faɗa dama ƙarshen zamani zai zamto fitina, udan udan za ta zo fitina, ko kulli kulli za ta zo. Idan wannan ta wuce, ta jiya gwanda ta jiya akan ta yau. In aka yi yau sai ku ce gandama jiya. Haka za a yi ta tafiya, a yi ta murginawa har ya zamto duniyar ta rikici gaba ɗaya. Ba za a tashi kiyama ba sai akan a shararan mutane, ana ta tsinci na garin, ana ta ɗauke su, har sai an zo lokacin da za a ce kalmar shahada ma mun ji iyayenmu da kakanninmu suna faɗa wata kalma ba mu san ta ba, wani ya zuwa. Allah ya tsare mu ko. To kaga mutum ya aiki da damarsa. Abu na ƙarshe shine akwai lokacin da za a wadatu. Wannan yanayin da ake ciki lokaci ne za a yalwata, a zo kowa ya samu dukiyar ma a rasa ya za a yi ta. Wa ga wani sai ce anya kuwa ko haka wasu ke cewa za a zo mana, maza Allah ya faɗa. Sai ka kawo mutum, ka ɗauko niki-nikin dukiya mutum ka ce gashi, sai da jiya ka kawo da na karɓa, ko da ɗazu ka kawo ba na buƙata yanzu, ka je can kai abin da za ka yi da ita. To ku yi sadaka tun kan lokacin ta ya wuce da ba ku da damar yin sadaka. Ba abin da ake nadama a kansa irin sadaka bayan mutuwar mutum. A cikin sura.
Sannan kuma Muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Qur'ani Allah yake cewa, yana cewa ko rab amana da yake cewa rab amana akartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. A ce sai Allah nan jinkirta mu a mai da ni duniya in yi sadaka, in yi sadaka, in yi sadaka, in kasance daga cikin salihai. Mamakin abun farin ciki, mamakin jin daɗi ga wanda zai ba da hani'an, ga wanda zai ba da sadaka ga ɗan uwansa ya yi masa farin ciki, ba ma na bakin cikinsa. Kai kanka farin ciki ne a kanka a ce kai ne dalilin fitar da wani daga cikin wani yanayi. Akwai daɗi, akwai shauƙi, akwai garɗi akan cewa ka sanya wa wani farin ciki, ba abin da ya fi wannan daɗi. To kowa zai yi tunani gwargwadon ikonsa, sannan kuma a dage da ibadu iyayi matuƙa. Wataƙila shine na ƙarshe a rayuwarka. Da yawa marasa 'yan uwa kafin azumin nan, wani ma za a sake rasa shi wataƙila kafin a kai ga azumin. Da yawa mutane masu daraja, masu mutunci, wanda ake tare da su yau babu su kafin Ramadan ɗin. Da yawa an sani a cikin unguwa da sauran wajaje wanda su ba su kai ba, Allah ya kaddara ajalinsu ya ƙare kafin shiga Ramadan. To don haka a yi amfani da wannan dama mai albarka, mai daraja da za ta zo, kada a yi wasa, a yi aikin alkhairai iyayi gwargwadon mutum abin da zai sallolin na a dinga yin su, tarawih da tahajjudi da kuma karatun Qur'ani da nafulfulu da sadaka ko da sauransu, musamman matasa da Yahuda suke ribata su, ko a ce an sa bal ko match ɗin bal a daidai wannan lokaci. Wancan azumin haka aka yi, lokacin da za mu yi tarawih nan kuma sai a yi waye masallaci duk sun tafi kallon bal, suna yaƙa gazwul fikiri, yaƙar hankalinku cewa ba sa ƙauna ku yi addini. Lokacin da aka ma'ana za ku yi addini sai su kullo da wani abun da zai shagaltar da ku. Alhakuma takasur ko hatta zurtumul maqabir. To kaga sai ya zamto irin wannan ke. Akwai lokacin da aka ce za a yi wani match da kallon bal da asuba, in ba ku manta ba, masallatai suka cika ko hawaji. Wani ma bai taɓa zuwa sallah asuba ba, ko watakila wani shekararsa guda da zuwa sallah ta asuba, amma aka cika, aka ce ai da asuba za a yi wannan bal ɗin. Saboda haka daga nan kuma ba a sake ganin masallaci ya cika ba. Sannan al'ada da muke, idan Ramadan ya zo sai ga an cika masallaci har waje ko saboda wai wata ne na ibada, ana ganin cewa sannan ake ibada, ake neman gafara ko. Da Ramadan ya wuce kuma sai Allah sarki masallaci diya ya yoye ko, sai yan al'ada ko wanda suke zuwa yau da kullum su za su gaba da zuwa, sai masallaci ya zama Allah sarki, duk sai a koma a daina zuwa. To a daure, yana daga cikin alamar karɓar ibada ga ka ɗore bayan azumi. Sallar da kake ta jam'i, to sai ka saba ka ci gaba har wata shekara ta zagayo, kaka dinga sharar tsuntsaye. Wani shekara su guda bai karanta Qur'ani ba sai Ramadan Ramadan. Wani baya nafila shekara su guda sai Ramadan Ramadan. Wani baya sallar jam'i sai Ramadan ya zo, ana cewa yau a gobe sallah, to assalamu alaikum ko masallaci, sai wata shekara. Mu gyara halayenmu, sai Allah ya gyara mana halin da muke ciki. Irin waɗannan abubuwa Allah ka datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka yaye musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mu da muke da rai, Allah ka inganta lafiyar tamu, ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da halin kakanukayi da kuma tsadar rayuwa da ake ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka sauƙaƙe mana, sannan kuma ka kawo mana abin da yake sauƙi ga dukkanin al'umman musulmai baki ɗaya. Sannan kuma Ramadan da yake dosowa, Allah ka daskar da mu zuwa ga wannan wata na Ramadan da aminci da lafiya, ka ba mu ikon bauta maka cikin aminci. Sannan idan mun yi bauta da ibadu, Allah ka karɓa mana, Allah ka sanya mu cikin waɗanda za a yanta Daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka. Sannan Allah karɓi addu'o'inmu da dukkanin ibadunmu da za mu gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Sannan akwai karatu da muke gabatarwa, duk da karatuka za mu tsaye da su, za mu dakatar da su sai idan Allah ya kai mu bayan Ramadan. Amma akwai tafsir da muke bayan la'asar a wannan masallaci mai albarka, za a ci gaba 1 ga watan Ramadan zuwa kwanakin da ya sauwaka insha Allah. Kamar da aka saba, mun fara tun daga Nasi mun yi sama, na ga wal mursalati ce ko na tunani ko wal mursalati aka tsaya, ba mu kai wal mursalati ba, muna Abasa ne. Abasa tun daga kusan shekara 2 ko aka fara, aka zo tun da can Bakara ake, an yi Bakara, an yi Ali Imran da Nisa'i. To aka ga cewa ya dace a dawo a fara daga ƙasa domin abinda mutane suke karantawa yau da kullum su san ma'anonin abinda suke karantawa. To sai aka ce a koma, muka fara tun daga Nasi har zuwa wannan Abasa din. Za a dora a wannan shekara idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sannan kuma abin sha'awa shine dukkanin karatukan namu suna nan a ajiye tun daga wancan shekarun ma, tun kafin mu fara a nan wannan masallacin. Akwai, duk da mun rasa wasu karatuka da yawa, amma akwai na Nisa'i, akwai na Nisa'i, akwai na Bakara da Ali Imran, za a iya samu watakila. To amma su dai wannan complete suna nan, na wannan surorin gaba ɗaya an ajiye su, an tanade su, ko da bayan wasu lokuta suna nan, ko mutum yana raye ko baya raye, abin sha'awa shine a ce an ɗauko ana jin wannan kuma karatu ana amfanuwa da shi. Wannan shine fa abin da yake alkhairin da mutum ya kamata a ce ya bar shi, domin ko da bayan ransa al'umma za su gaba da amfanuwa. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.